أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV, musamman a wannan rana ta Juma'a da muke gabatar muku da shirin Wasulhu Khair. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora a dukkanin lamuranmu. Muna godiya musamman ga masu bibiyanmu da wanda suke ba mu shawarwari da kuma wanda suke mana addu'o'i. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan rahama. Allah ya sa wannan aikin da muke yi a ce gwamma da aka yi. Allah kaka je garjiyar da mu, ka ɗora mu bisa daidai, ka sa mu cikin yardarka, ka yafe mana laifukanmu domin tsarkin sunayenka. Akwai ababe da dama da suka faru a wannan tasha ta Tilawa Online TV a makon jiya. Akwai abubuwa da suka faru na farin ciki, akwai abubuwa kuma da suka faru akasin haka. To gaba ɗaya da wanda abin da ya faru na farin ciki da abin da ya faru akasin haka, muna addu'a wanda suka samu abin alkhairi, Allah ka jaddada musu, ka sa musu albarka a ciki. Wanda kuma suka samu akasin haka, Allah ka kawo mafita, ka zaɓa musu abin da shine alkhairi a gare su. Yau tsokacin da nake so zan yi shine akan abin da ya shafi kai mai kallo na da ke mai kallo na da ku masu kallo na. Abu ɗaya ne za mu ɗauka wanda shi zai tafiyar da mu akan ababen da muke yi domin samun sauƙi da kuma samun walwala ta zuciya da ta rayuwa, musamman a wannan duniya da muka tsinci kanmu mai cike da rudani, musamman a wannan zamani na ƙarshe, na kusan ƙarshe, da yake da haɗarori da abubuwa daban-daban. Ya kamata ki zamo mai kyakkyawan mu'amala. Ya kamata ka zamo mai kyakkyawan mu'amala. A duk lokacin da ka rasa kyakkyawan mu'amala, to za ka samu matsala. A duk lokacin da kika samu kanki a rashin wadda ba ta da mu'amala mai kyau, ita da kanta, kai da kanka a wannan duniyar za ka san eh lallai ka yi kuskure. To idan Allah Subhanahu wata'ala ya sa kana da sauran numfashi, so wajibinka ne ka gyara. Ita mu'amalar nan aba ce mai tsada, kuma baiwa ce Allah yake ma abu biyu a cikin ɗan adam. Idan aka Allah Subhanahu wata'ala ya maka baiwar kyakkyawan mu'amala, Allah ya maka baiwar haƙuri, to ka ci ribar zamanka ta duniya. Idan ya zamanto kana da mu'amala mai kyau, hatta dabbobi ma za su riƙa sha'awarka. Idan kana da kyakkyawan mu'amala, daga manya zuwa yara zuwa har dabbobi za su riƙa sha'awarka, domin kana mu'amalantar su da kyau. Sannan kan manta, shi wannan addini gaba ɗaya babu abin da ya haɓaka sa, babu abin da ya fito da kwarjininsa a duniya illa kyakkyawar mu'amala ta shugabanmu Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, akwai guraren da muke, akwai kuma guraren da babu. Akwai guraren da za aka yaba mana, akwai kuma guraren da ba a yaba mana ba. Musamman ga wanda yake yawon duniya, yake shiga ƙasashe na duniya, zai ga yadda ake riko da wannan addini na Islam. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Allah Subhanahu wata'ala ya fuwace mana ƙoƙari akan duk wani aiki na ibada. So amma yin ittifaki, an duba kuma an dubo, a duniya ƙasashe uku ne wanda Za ka ga ɗan shekara 25 yana tsaye a kan addini, kuma kullum yana sallah, kuma sahun gaba. Musamman ƙasashe ne guda uku: akwai Pakistan, akwai Najeriya, akwai wannan ƙasar ta shige min, ƙasar nan da aka dingi rikici, Somalia. So alhamdulillahi akan haka. Saɓanin wasu ƙasashe da ma za ka iya cewa yaren addinin da shi ake yare a guraren, wanda su can sun ɗauki addinin ne, idan za ka yi addini to addini kawai, musamman matasa. Idan kuma gaye za ka yi, bobo za ka yi, to gayu kawai. Saɓanin munan Najeriya, ko ɗan wiwi ne za ka gan shi yana sallah, musamman a ce maka azumi ya zo, za ga yana ibada, ba ruwan shi a karɓa ko ka a karɓa, shi ba shi ba ne a gaban shi, sai dai yayi. Saɓanin sauran ƙasashe. To wannan alhamdulillah. To amma abin da aka bar mu a shi shine mu'amala. Su waɗancan ƙasashe za ga ba su damu da addinin ba. Mafi yawa matasansu ko da manyansu za ga addinin bai ɗaɗa su da ƙasa ba. Amma idan ka je ka zauna da su, yanayin ma'amalantarsu da za ka yi, za su yi maka, sai ka riƙa sha'awarsu, kana ƙoƙarin ina ma a ce kai daga cikinsu kake. Saboda kyakkyawan mu'amala da riƙe ka da amana da mutunci da rashin saba maka da kuma bin dokoki. So mu'amala tana ɗaya daga cikin ababe wadda take ɗaga darajar mutum a ban ƙasa. Ko ka yadda ko ki yadda ko ma ba ku yadda ba, ko kun san mu jarabtar mu a wannan ƙasa, musamman ta Najeriya, musamman mu al'umman musulmi Hausa Fulani, mun bar mu'amala. Ba mu da mu'amala. Kaga mutum a gida ɗaya, mutum a gida ɗaya, mahaifin shi shi ya haife su, amma ba kyakkyawan mu'amala, ba san ɗan uwa da alkhairi, sai bin ɗan uwa da sharri. Ɗan kasuwa yana ƙoƙarin yi ma mai siyan kayan shi mummunar mu'amala ta yadda zai cuce shi. Mai siyan kayan yana ƙoƙarin yadda zai mu'amalanci mai sai da kayan da mummunar mu'amala ta yadda zai ha'ince shi. Shugabanni suna yin mu'amala mummuna ga mabiya domin su ha'ince su. Mabiya suna mu'amalantar shugabanni da mummunar mu'amala. Ɗalibai suna mu'amalantar malamai da munanan mu'amala. Ka ga mutum da ilimi, mutum da karatu, amma idan ka zauna da shi za ka yi mu'amala da shi sai ka ga tir. Allah ji Malam Jafar ya taɓa ba da wani tarihi a Maiduguri. Ya murni ya wanda ba addinin ku ba, ba yaran mu ba, ba addinin mu ba. Amma aka yi masa haihuwa ya rasa ya zai yi. Ya duk wanda ya kamata ya bi cikin 'yan uwansa a taimaka masa ya rasa. Me ya faru? Wani ne daga cikin al'ummanmu ya taimaka masa. Ya taimaka masa da kuma ɗayan shi kuma wanda shi kuma ba musulmin ba ne, shi ma cikin al'ummarmu ya rasa wanda zai taimake shi akan halin da yake ciki. Shi kuma wata ƙabila ita ma wanda ba musulmi ba suka taimaka masa. Ɗayan shi ya murun ya bugo Malam Jafar ya kira a waya yake cewa amma kai abin da kake faɗa akan abin da Islam yake karantarwa, in dai haka musuluncin nan yake to abu ne mai kyau, amma su ƴan uwanka Hausawa anya irin wannan addinin da kai faɗa suke yi. Saboda me? Ya yi mu'amala da Hausawa musulmi ya ga kwata-kwata addinin da aka karantar da su daban, mu'amalar da suke mummuna daban. To nan ne aka waya masa da kai aka ce addini daban yake. Addini duk ya tattaro waɗannan, kamar yadda kai ma a cikin addinin ku abin da mutanen ku suke ba shi addinin su ya karantar da su ba. So musulmi su ma wani abu da kake abun nan ne Shedan ne da kuma son zuciya ya sa, amma ba addinin musulunci ya koyar da su wannan abin da suke ba. To saboda haka ko da abin da muke na auratayyan nan, duk namiji mai kyakkyawan mu'amala ga iyalinsa za ka ga daban yake a cikin iyalinsa wallahi, ko mun talaucin shi kuwa, ko bai da ko sisi. Mutum mai kuɗi amma za ka ga ba kyakkyawan mu'amala da familinsa da 'yan uwansa, ya zama mujiya da kura zaki a cikin al'umma, tsoronsa ake saboda mummunar mu'amalarsa. To yana da kyau, ya zama wajibi kai ka gyara mu'amalarka da al'umma, ke ki gyara mu'amalarki da al'umma, kowa ya gyara mu'amalarsa. Ka yi ma 'yan uwanka zato na alkhairi, ka so ma 'yan uwanka abin da kake so ma kanka, za ka zauna lafiya. Akwai cikin wani magabata da ya rasu, Allah gafarta masa, sai wani daga cikin ɗalibansa ya mafarki. Da ya mafarki sai yake ce masa, yayawa ne ka tafi lahira, yaya an yi sa ka sha? Ya ce ya sha. Ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Yake tambayi sai ya ce to amma na san ka da ƙiyamun laili, na san ka da karatu, na san ka da sallah, na san ka da zakka, na san ka da kyautatawa. Da Allah ka gaya min a cikin waɗannan ababe da kake yi, menene kake yi har ka samu ka sha? Sai ce duk waɗannan da ka tambaya ba su ba ne na sha. Sallah, azumi, kaza. Kyakkyawar mu'amalar da nake ma al'umma ita ce Allah ya sa na tsira na sha. Wannan izina ne a gare mu, ka kyautata ma mutane, kai mu'amala da mutane mu'amala ta gari, yadda za ka zamanto abin kwatance, abin koyi cikin al'umma. To idan ka daure kai haka, hatta zamantakewa nan da muke ta magana cakuɗe ɗaya da rashin zaman aure da waye, babu mu'amala mai kyau ne. Matan ba mu'amala, mijin ba mu'amala, to ya za a yi ko a yi zama? So ya kamata mu natsu, mu gane inda yake mana ciwo. Duniya nan dai ba matabbata ba ce, dukkan mu za mu tafi. So ya kamata mu gyara domin gidan gobe ya mana kyau. Muna mana fatan alkhairi. Shine abin da ya dan samu a wannan rana ta Juma'a cikin wannan shiri na wasu dokai. Ina mana fatan alkhairi. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Kara manta da subscribing da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi. Ma assalam.